A yanzu yanzu ƙasar Iran ta mai da zazzafan martani akan kalaman shugaban ƙasar Amurka, inda ta kira jawabin a matsayin mara amfani sannan mai cike da hatsari. Assalamu alaikum, Aro Presenter ke tare da ku a cikin kayan jaridu na wannan dare. Cikin wani martani mai ban mamaki, Abbas Araghchi, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, ya mayarwa da shugaban ƙasar Amurka Trump martani akan jawabin da ya bayyana. Trump dai ya bayyana cewa Amurka na shirye domin zuwa ceton al'ummar da ke gudanar da zanga-zanga a ƙasar Iran, matuƙar Iran ta yi amfani da ƙarfi gurin murƙushe masu zanga-zangar. Sayyid Abbas Araghchi, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, ya ayyana kalaman shugaba Trump a matsayin marasa amfani sannan masu cike da tsananin haɗari game da kaɗaicewar duniya cikin zaman lafiya. Ministan ya ƙara da cewa Iran ta san matakan da za ta ɗauka matuƙar aka ƙalubalanci tsaron cikin gidanta, inda ya bayyana cewa haƙƙin kare rayuka da kuma tsaron cikin gidan ƙasar Iran haƙƙi ne da yake rataye a kan wuyan shugabannin ƙasar ta Iran. A ɓangare guda, shi ma ministan harkokin tsaron cikin gidan ƙasar Iran, Ali Larijani, ya mai da zazzafin martani ga kalaman da shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa biyo bayan furucin shugaban ƙasar Amurka Trump da wasu jagorori na Isra'ila, zuwa yanzu komai ya bayyana akan abubuwan da ke gudana na zanga-zanga a cikin gidan ƙasar ta Iran. Larijani ya yi gargaɗin cewa dukkan wani tsoma bakin ƙasashen waje ka iya zama babban abin tashin hankali da zai shafi wasu daga cikin ƙasashen da ke nahiyar tare da gaza cimma dukkanin muradai. Larijani ya ƙara da cewa zuwa yanzu ana tantance masu zanga-zangar lumana da masu yunƙurin kawo tashin hankali, yayin da wasu rahotanni suka tabbatar da cewa zuwa yanzu an tsare aƙalla mutum 30. Abubuwa guda biyar da za ku so sani game da abubuwan da suka haddasa wannan zanga-zanga. Zanga-zangar ta samo asali ne dalilin faɗuwar darajar kuɗi, tsadar rayuwa da kuma abin da aka bayyana a matsayin hauhawar farashin kayayyaki a cikin gida. Na biyu, masu zanga-zangar sun haɗa da ma'aikatan gwamnati, ɗalibai da sauran talakawa da ke sassan garuruwa. Na uku, bukatunsu sun ƙunshi sauƙaƙa wahalar rayuwa, samar da aikin yi, tare kuma da gabatar da waɗansu gyare-gyare a kan sha'anin mulki na ƙasar Iran. Na huɗu, gwamnatin ƙasar ta nemi al'umma akan su kwantar da hankalinsu, sannan a guji tsoma bakin ƙasashen waje akan al'amarin da ya kasance na cikin gida ne. Abu na biyar, an bayyana cewa a halin yanzu duniya na sanya idanu akan abin da yake faruwa na zanga-zanga a cikin gidan ƙasar Iran. Kasancewar abin da yake faruwa a Iran yana da matuƙar tasiri akan yankin Gabas Tsakiya da kuma ci gaban tattalin arzikin yankin baki ɗaya. To amma a cikin wasu sabbin rahotannin da ƙasar Yaman, an bayyana cewa rundunonin da ƙasar Saudiya ke jagoranta sun kai waɗansu jerin hare-hare kan waɗansu ƙungiyoyi dalilin sauya tasawirar yankin tare da samun iko da waɗansu garuruwa. Rahotanni zuwa yanzu sun bayyana cewa tashin hankali ya ƙaru yayin da ƙungiyoyin da gwamnati ke marawa baya da kuma wata ƙungiya da ke gabatar da ayyukanta na kudu kowanne na ikirarin yunƙurin ƙwace manyan birane tare da hanyoyin kasuwanci a kudancin. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa wannan rikici yana da alaƙa da iko da kuma yunƙurin gabatar da sha'anin mulki da juya waɗansu al'amura da ke da jiɓi da ruwa da tattalin arzikin da ke kudancin ƙasar ta Yaman. So amma a cikin wasu rahotanni daga birnin Tel Aviv a Isra'ila kuwa, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar ya bayyana cewa a halin yanzu za a iya samun sauyawar alaƙa tsakanin Isra'ila da kuma birnin New York City sakamakon waɗansu sauye-sauye da Zohran Mamdani, magajin garin na New York, biyo bayan waɗansu sauye-sauye da ke gabatarwa tsakanin alaƙarsa da Isra'ila. A cewar ma'aikatar harkokin wajen na ƙasar Isra'ila, waɗannan sauye-sauye ka iya shafar ɓangaren tattalin arziki, diflomasiyya da kuma al'adun al'ummar Yahudawa da ke yankin, inda suka bayyana cewa wannan al'amura da sun ta'allaka da hukuncin da hukumomin birnin suke ɗauka a halin yanzu. So amma a cikin waɗansu rahotanni wanda masu fashin baki a kan ɓangaren Gabas Tsakiya suka bayyana, sun bayyana cewa kowane rikici a halin yanzu ka iya samar da dagulewar al'amura tsakanin Iran da ƙasar Amurka biyo bayan musayar zafafan kalamai wanda ƙasashen guda biyu ke jifan juna da su a wannan lokaci. Ƙasashen duniya dai a halin yanzu sun fara kiraye-kiraye akan ƙasar Amurka da kuma Iran akan su koma kan teburin sulhu domin sasantawa akan wannan musayar kalamai da ta fara gabata a tsakaninsu. Zuwa yanzu dai wasu daga cikin shugabannin ƙasar ta Iran sun bayyana cewa a halin yanzu hankalinsu ya koma Gabas Tsakiya, inda suka bayyana cewa dukkanin wani mataki da ƙasar Amurka ka iya ɗauka a wannan lokaci ka iya sanya rayukan wayanda suka kasance jami'anta a yankin da Gabas Tsakiya a cikin hatsari. So amma a cikin wasu rahotannin daban, idan muka sake komawa zuwa ƙasar Yaman, an bayyana cewa a wannan rana wani ƙaƙƙarfan rikici ya ɓarke a iyakar ƙasar ta Yaman da kuma ƙasar Saudi Arabia. Mahukunta a yankin sun bayyana cewa waɗansu ƙungiyoyi da ke gaba-gaba da juna sun sami yamutsi a tsakaninsu, wanda hakan ya matuƙar tayar da hankulan mazauna wannan yanki.
Bayanan sun bayyana cewa waɗannan ɓangarori suna gabatar da wannan rikici ne a wani yunƙuri da ake na neman faɗaɗa iko a yankin, yayin da aka bayyana cewa kawo yanzu dai an tsaro da matakan tsaro a cikin yankunan da abubuwan suka shafa. Allah ya sa mu dace ya kuma ci gaba da zaunar da ƙasarmu da duniya baki ɗaya lafiya.